Jama'a masu TV, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa ta da ku a cikin wani sabon shiri na musamman wanda muke kawo muku domin faɗakar da ku akan abubuwan da suka shafi manhajar Facebook da kuma sauran abubuwan da suka shafi aiki da shi kan shi Facebook ɗin. Sunana Ishaq Muhammad. A yau a cikin wannan shiri na musamman muna karɓar bakuncin Ustaz Kabiru Abdulrazak Gusau, shugaban gidan talabijin na Almahluk Online TV. Malam Kabiru, Ustaz Kabir Abdulrazak Gusau masani ne akan abubuwan da suka shafi harkar kafar sadarwa ta Facebook da YouTube da ma TikTok. Masu kallon mu kuma a cikin wannan shiri za ku iya kiran waɗannan lambobi domin tambaya ko kuma fatar alheri a cikin wannan shirin da muke kawo muku. Lambobin dai su ne 08074050517. Akwai kuma 07002693303. Waɗannan su ne lambobin da za a tuntuɓe mu a cikin wannan shirin idan akwai mai tambaya ko kuma mai ƙarin haske. A kamar yadda na maku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin cewa a yau za mu wayar da kai ko za mu bayyana ma masu kallonmu yadda ake samun kuɗi ta kafar sadarwa ta Facebook, wato abin da ake ce ma monetization a turanci. Malam, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka dai, MD ɗan kullum Online TV.
Oh, masha Allah. Akramakallahu, an zo wani zamani da yanzu aka fara biyan kuɗaɗe a Facebook, wato a kafar sadarwa ta Facebook, wanda mutane da yawa sun kai wannan lokacin kuma sun cika waɗannan sharuɗa da ake cewa a cika, amma ba su san ta yaya ne, ta wace hanya ce za su bi domin a rinka biyan su waɗannan kuɗaɗen. Shin menene ake ce ma wannan monetization ɗin?
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa masu kallonmu. Da farko, kamar yadda muka sani, a wannan shekara aka samu Najeriya ta shiga jerin ƙasashen da wato Facebook ta sanya za ta fara biyan su. Akan wannan kuma Facebook, mun san akwai YouTube kafin zuwan Facebook, wanda su criteria ɗinsu kamar yana da ɗan sauƙi sama da na Facebook. Idan kana da YouTube ka kai kana da subscribers guda 1000, kuma kana da watching hours 4,000, to ka zama eligible, za a iya biyan ka akan content ɗin da kake creating. Amma a Facebook ba haka yake ba. A Facebook kafin ka zama za a iya monetizing ɗinka, a taƙaice dai Facebook yana da wasu features guda biyar wanda a kansu ne yake biya. Na farko akwai abin da ake ce ma stars. Wannan stars ɗin kamar inviting ne, za ka showing interest ɗinka cewa kana buƙata, sai ka tura musu. Idan ka kai lokacin da ka zama eligible, za su saka maka shi. Na biyu akwai ads on reels. Reel yana nufin video wanda za ka yi creating wanda bai wuce second 80 ba. Daga minti 1 ko ƙasa da haka, ba dai zai wuce minti 80 ba. In ma ya wuce, ba za ka yi uploading ba sai ka rage wa'annan mintuna.
Minti 80 kawai ake so.
Minti 80. Shi ma wannan kamar inviting ne suke.
Minti ko sakan?
Sakan 80.
Yawwa.
Sakan 80. Shi ma inviting ne suke yi. In sun ka ga yanayin yadda kake editing ɗin bidiyon ka, reels ɗin, yadda kake tsara shi dai, to sai su yi inviting ɗinka.
Ma'ana sai su gayyace ka.
Sai su gayyace ka. Wannan shine abu na farko da suke fara yi maka, wannan reels ɗin. Kuma reels yana taimakawa sosai. Za ka ga suna cewa in kai live yanzu, za ka ji sun ce ma ka yi reel da live ɗinka bayan ka gama. To.
To wannan yana da matuƙar mahimmanci ga wanda ke son ya shiga wannan tsari na monetization, ya zama yana yin reels, kuma ya zamanto yana gyara shi sosai, kuma ya aza wato quality mai nauyi. Minimum da abin da ake so shine 720. Minimum.
Ma'ana kada datar ka ya zama ta kai ga ƙasa ga 720.
Eh, nauyin bidiyo ɗin.
amma nauyin bidiyon.
Nauyin bidiyon ya zamanto wato ya kai wannan, sannan ka matsar da kamera zuwa ga shi wanda yake gabatarwa ɗin, ko ya zamanto gada ya zama can ciki ciki, sannan ya zama akwai sauti. To wayannan idan ka yi wannan, kana yawan azawa, kana yawan aza wannan, to wannan zai taimaka ma pejin ka sosai sosai, saboda shine matakin farko da mutum zai fara bi. Abu na gaba za mu zo mu yi bayani kai.
Na'am. To wannan monetization ɗin da ake ta faɗa, wanda shine idan ka yi shi zaka kai a fara biyan ka a manhaja ta Facebook. Shin ta ina mutum zai fara shiga wannan monetization ɗin? Ta wace hanya ya kamata mutum zai biya shiga wannan monetization ɗin?
Da yake na ce maka akwai tools guda biyar, na so ka bari in kare su, daga baya sai mu ansa wancan tambayar don suna da muhimmanci. Abu na gaba shine abin da ake ce ma bonus. Shi ma kamar invitation ne, gayyata ake yi idan ka cika criteria ɗinka. Abu na gaba akwai in-stream ads, wanda is very important, shine the most important, wanda zai zanki samun maka kuɗi wanda za ka yi mamaki. In ka kwatanta YouTube da Facebook, kamar an fi bin Facebook Bisa ga YouTube.
akan YouTube.
Saboda haka kaga bidiyon zai fi tafiya a nan sama da can. Sannan akwai subscriptions, shi ma invitation ne. To wa'anga su ne abubuwan guda biyar wa'anda suke kamar matsayin tools wa'anda za ka iya samun kuɗi ta hanyar su. To sai mu dawo ƙarƙashin reels ɗin nan, akwai ƙa'idodi, saboda mun ce da shi za ka fara ka gina pejinka. To abu na farko shine ya zama original content. Duk bidiyon da za ka datsa ya zama original content. In an ka ce original content, ya zamanto kai ne ka ƙirƙiri wannan bidiyon.
Ma'ana kai ne ka je ka ɗauki bidiyon da kanka, ka zo ka yi uploading.
Yawwa, da kanka, ka zo ka yi uploading.
Loading.
Ko kuma kana iya ɗauka amma za ka yi editing. Editing abin da ake nufi, ka sa subtitle. Ilan da Hausa aka yi, sai ka sa subtitle na Turanci. Ko kuma ya zamanto ka nuna huskarka, ka yi overlay na huskarka, kana bayanin abin da ke cikin bidiyo ɗin. To wannan zai baka dama ya zama naka bidiyon. Amma kawai ka yanki bidiyon wani ka zo ka sa, kana tunanin kamar ka yi editing, ka canza kala, duk waɗannan ba za su sa wannan bidiyon ya zama naka ba. To yana da matuƙar mahimmanci original content.
Wato ustaz, a ɗaukar wani bidiyo na wani ka kwafo ga Facebook ka sa yana cikin abubuwan da za su sa ƙila ba za a yi saurin biyan ka ba.
Yawwa, abu biyu ne. Pejin ka ta iya yiwuwa bai samu matsala ba, amma kuma monetization ɗinka ya samu matsala. Dan abubuwa guda biyu ne.
Za mu zo wannan.
Yawwa, peji na nan amma monetization sun tsayar da kuɗin, ba za ka samu komi ba. Za ka yi ta samun viewers, kana samun followers, amma ba abin da za ka samu gare su. Shi za ka sha mamaki, akwai waɗanda suke da subscribers kusan 10 million ma, miliyan guda, amma ba su iya samun komi saboda ba su bi criteria ɗin Facebook ba.
Million subscribers.
Saboda haka ya zama original content. Abu na gaba, idan mutum zai aza reels, ya tabbatar da ya aza qualitative reels, gada ya zamanto mai duhu-duhu Ko mai buji-buji.
ko mai buji-buji.
A ba a son wannan. Abu na gaba, ya zama lokacin da ka zo azawa ka yi tagging, ka sa hashtag, shi ma yana taimakawa. Ka dibi wani abu da ke trending, kamar yanzu misali an gama case ɗin Seaman Abbas. To in ka zo tagging, ka san abin da kowa zai ta nema kenan on social media in ya hau. To sai ka sa hashtag ɗin ka, sai ka sa wannan. Duk wani abu da ke trending ka sa shi a lokacin. Reels viral da sauransu. Da wannan ana hashtag da wannan. Sai sharing. Shi ma yana da matuƙar muhimmanci, tunda sabon page ne, mutane ba su yi da saninsa ba, to yana da buƙatar in ka gama sai ka yi sharing. Sharing ɗin kuma akwai ƙa'ida.
Na'am. Ba wai za ka yi ta sharing ba ne anyhow, da ka ga dama.
Ba wai za ka yi ta sharing ne Anyhow yanda ka ga dama. Ko shi yana iya kawo maka matsala. Alal aƙalli 10. Kai sharing zuwa groups a Facebook nake nufi. In kai sharing zuwa WhatsApp, Messenger, shi ba su cika damuwa da wannan ba. Amma idan za ka yi sharing within Facebook, to ya zamanto 10 zuwa groups guda 10. Sannan wurin groups ɗin nan akwai group ɗin da za ka yi sharing amma bidiyon ka bai te ko ina ba. Sai ka je ka bayan ka sharing zuwa ga group, sai ka koma ka diba group ɗin.
Cikin group ɗin. Ka ga shin an sauke bidiyon?
Shin an saki an saki bidiyon ko ba a sake shi ba? Dan ko kuma ka ta sharing ga group amma group ɗin duka duka mutum 10 a ciki.
Ba fa'ida.
Ba fa'ida, mutum 10 a ciki. To wannan shi ma yana da matuƙar mahimmanci. Sannan kana aza reels ɗinka, ka zama kai ne na farko wanda zai yi comment.
Shi ma yana cikin ƙa'idodi.
kuke Kallon mu, me kuke son mu gyara a cikin shirye-shiryenmu, shin sautin mu yana yi? To wannan zai sa a samu wani abu da ake ce ma engagement, wanda Facebook za ta fahimci lalle mutane kana engaging ɗinsu. Kuma messages ɗin da ake turawa wajibinka ne in dai kana son ka shiga tsarin monetization, kana responding. Duk mutum ya yi message, kai responding. Wannan shi ake ce ma engagement. Kana wato kana tafiya tare da mutane. To wannan kenan game da reels. To zan je kai tsaye zuwa ga InStream. Shi kuma nan ne aikin yake. Yana da ƙa'idodi kamar haka. Na farko, ya zamanto kana zaune a ƙasar da Facebook na biyan su. Da akwai kaga mu
Yanzu akwai ƙasashen da Facebook ba su biya.
Akwai ƙasashen da ba su biya, amma mu Najeriya a wannan shekara mun samu mun shiga cikin jerin ƙasashen da wato ake sa musu monetization. Abu na biyu, ya zamanto abin da suke ce ma content monetization policies, wasu dokoki ne da sun kasa waɗanda sai ka kiyaye su. Babba daga ciki, ɗauko aikin wani ka zo ka maka, wanda shi mun ka iya yanzu.
Yanzu za ka ga wannan zai ce ya sa wani bidiyo yana trending, sai kawai mutum ya taya copy link din, sai ya sauke shi ga Vidmate, sai ya zo ya saka.
To wani abun mamaki, yanda ya sauke shi haka zai zo ya maka shi ba tare ya ma bidiyon komi ba. To wannan yana da haɗari, zai ma iya bayuwa ka rasa pejin naka da duk abin da Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Saboda haka in ka saukar, to akwai buƙata in kana buƙatar wani abu daga Facebook. Amma in kana yi ne saboda kawai ba ka buƙatar komi, pejin ka ka dai buɗa shi ne, ba ka da manufa, kawai kana sharing.
Kana sharing kawai.
To wannan duk abin da ka yi, in dai ba wasu abubuwa ba da sun shafi irin a ga wuƙa, an zuwa da wuƙa cikin bidiyon.
Za mu ta yi malam kan wannan.
To, masha Allah. Abu na gaba, ya zama profile ɗinka idan baka canza shi ba kan mai da shi professional mode, ba za ka iya monetizing ɗin shi ba. Duk wanda adda profile, ordinary profile kawai ka buɗe, akwai inda za ka je sai ka kunna professional mode, zai mai da profile ɗinka ya koma page, wanda shi zai baka dama ka iya
A rinka wato akar makallawo a nan duk wanda adda profile ba za a biya shi ba sai mai page.
Sai mai page ko kuma profile ɗin amma an yi turning on Professional mode, an mai da shi page.
to page. Page.
To wannan shi ma, to pejin ko profile ɗin alal aƙalli ya zamanto yana da followers guda 5,000. Criteria kenan, ya zama na nawa kenan? Na uku kenan.
Na uku kenan.
Ya zamanto kana da followers 5,000 zuwa sama. Abu na gaba, ya zamanto cikin wata 2 ka samu watching hours. A wasu pages ɗin za ka ga sun sa 60,000, amma a wasu pejin kamar nawa, abinda na gani 600,000.
600,000.
600,000 watching hours, kuma cikin wata 2 za ka kawo shi. Amma a wasu pages ɗin na da wayanda an ka buɗa can baya, to za ka samu an sa 60,000 shine abin da ake buƙata.
Kaga da sauƙi.
To a cikin 60,000 ɗin kuma ya zama cikin wata 2. Wannan watching hours ɗin ya ƙunshi bidiyon da ka aza, kai creating, ka aza, kai uploading, kuma ya ƙunshi live streaming ɗin da kai. Duka za su shiga a cikin wannan Wato 60,000. To wayannan a takaice su ne abubuwan da ake bukata mutum ya kula da su. Idan abubuwan suna da yawa, amma dai lokaci-lokaci kuma kamar da muka tsara, muna tunanin za a yi creating class wanda za a zo a koyar da abu da abu. Gada in manta, duk wanda zai earning kuɗi, ba dole Facebook ba, duk waɗannan social media platform ɗin, dole ka zama content creator.
Content creator, me ake ce mashi content creator a Hausa?
Abin da ake nufi da wannan shine ya zamanto kana iya, wato ya zan ce,
Ya zamanto kana iya ƙirƙirar wani abu da zai jawo hankalin mutane har su kalli bidiyon ka, ko faɗakarwa ce, ko wa'azi ne, ko wani wasa ne, ko wani comedy ne.
Sannan gada in manta. Sannan mu ka san Najeriya, saboda lalata, tunda an ce ana biya ko, to kowa yana son ya samu wannan watching hours ɗin, sai ya zama shi wani ya saki addini ne, ba ruwa ne da shin wannan content ɗin da zan aza, shin addini na yarda da shi? Sai ka ga da ka shiga reels yanzu, duk mai waya ya san da wannan, gaban mata za ka gani, gaba za ka gani an saki wannan wani wannan wani Sai ya taba, da ya taba zai kalli me ake son a yi.
Ko ana wasu abubuwa da ba su dace ba, sai ya yi like.
To saboda haka sai mutum kana wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Duniya.
Ka nemi duniya, ka nemi lahira, ka kai waye gada wajen neman duniya kai hasarar lahira. Duk abin da za ka sa a wannan social media din, platform din, Allah bai gaya maka ran da za ka rasu ba. Ba kai alkawali da Facebook cewa in na rasu ku cire ba. Yana nan, duk wanda ya zo ya kalla, in na alkhairi ne za a kai ma lada, in aka san haka ne kana cikin kabarinka ana zuwa.
To, wal iyaz billah, Allah ya kiyashe mu.
Amin, amin.
Ustaz, wa'anda sharuɗa ne ake bi kafin a fara biyan ka a Facebook?
Kamar yadda na ambata, inviting suke yi, musamman shi reels. Da zaran sun kai inviting ɗinka, za su nemi ka cewa ka yi setting payment abun nan account ɗinka. Shine yanzu kana buƙatar account number ɗinka, sunanka, asalin sunanka, sannan ya zamanto kana da TIN. Za ka yi aiki TIN number lokacin.
TIN number. Mita ce a TIN number?
Wasu lambobi ne da zaka je Da zaka je Inland Revenue, guda 10 ne ina jin lambobin za a baka.
Da wasu masu kallon ba sani ba. Revenue.
Ina jin duk ma'aikaci yana da shi, wanda kuma ba ma'aikaci ba zai iya zuwa sai a yi mashi. Idan babu wannan ba zai je ba. Za ka ciccika duk information ɗin da za su baka wanda suna da sauƙin fahimta. Idan ka seta shi kenan, yanzu za ka ga kana sa reels ɗin, kuma shi reels ɗin shi ma suna da ƙa'idodi. Za ka iya sa reel ka aza shi, amma ko kobo ba za ka samu gare ba saboda bai cika ƙa'idar su ba.
Su ba.
Wani kuma za ka samu, kana iya reel guda ya kawo ma $100.
Kaga idan aka ce dala ɗari, kusan Dubu nawa ke?
Wanda sai ka samu $100 za ka iya cire kuɗin. Dubu hamsin Da wani abu kenan.
ɗari da wani abu.
Sai ka kai $100 sannan ka iya cirewa. Sannan ina maimaitawa, mu yi hankuri, ba abu bane wanda yake son gaugawa ba. In dai kana tunanin kamar yanzu yanzu kaka son ka kai, to za ka haɗa cikin content monetization policy, wanda kuma ba su wasa da wannan.
Da kuma ka shiga cikin wannan content monetization policy din ka Za su iya wurgo ka.
Za ka yi taka tsantsan. Ba komi za ka yi sharing, za su iya wurgo ka. Kuma in sun wurgo ka ba rana. Ba kamar YouTube bane wanda za ka yi chatting da su ko su ce ka yi appealing. Su ana appealing. Yanzu ina ya ɗauka video ɗan kullum ya ɗauka, amma ko kuma ka bani video guda ne mu yi sharing. Idan ya zama, ko kuma ma ka ɗauka in ɗauka. Idan na riga ka azawa, kai in ka zo azawa suna iya cewa naka nawa ne ka ɗauka.
Lokaci.
Amma in kai appealing, mun ɗauka ne at the same time, kowa da nashi kamera, to za su saka maka abinka.
Kuma wurin aiki.
Amma Facebook har yanzu babu wannan.
Ustaz, wa'inda abubuwa ne za su iya hana mutum kaiwa ga monetization? Ma'ana, wa'inda sharuɗa ne za su iya hana sa mutum a ƙibiyan shi a Facebook?
To, kamar yadda na ambata, shi content ɗin naka da za ka yi creating, bidiyon naka da za ka aza, to ya zamanto Cikin shi ba a ga makami ba. Duk waɗannan an kashe soja, an kashe 'yan bindiga, ga me aka ce ma ga jini ko kuma ga menene, hanjin mutum ya hito ana ja ne da ka aza shi.
Jini cikin ga
Akwai abin da suke ce ma flagging. Ni yanzu mun je musabaka a Katsina, na yado audience, sai zama wurin akwai duhu, kawai sun kai flagging ɗin shi. Sannan akwai inda cikin Facebook kullum sai ka shige shi, recommendation, page recommendation, kullum ka shiga, dan nan zaka ga matsala.
Shi Page recommendation, in ka shiga me za ka gani?
In ka shiga za ka ga monetization, za ka ga page status, za su gaya ma matsayin status ɗinka. Yanzu kowa na iya shiga ya gani. Da kaga an sa maka green, to baka da matsala, amma da kaga ja, ka kula daidai dan wannan lokacin, in kwana 2 ne, in kwana 1 ne, ka kalli menene ka aza.
kana da matsala. Sai ka maza ka tai ka cire.
Sai cire shi. Shi flagging za su aza ma content ɗin, su nuna ma gashi, su ce kuma take action, ɗauki mataki, da ka cire shi kuma ka wuce wurin.
Da ka cire shi,
Amma wancan ba a son a ga yaro an zazzane shi, baya ne duk ya tashi, ko kuma ana dukan yaro, ko ana cin zarafin wani, ko an ɗauki makami ana sara, ko an kashe wani gashi kwance. Duk waɗannan content ɗin za ka iya azawa ka ga yayi trending.
Mutane sun ta Ka san ustaz, wata matsala da muke faruwa da ita da muke samu a nan, a mutum za ka ga ya aza bidiyo, ya ga mutum 100,000 sun kalla, mutum 500 sun yi comment, mutum kila 2,000 sun yi liking da sauran, sai ya ga yana jin daɗi, ai Facebook ɗina yana trending, ana kallo.
ko wani yayi hanging kanshi.
Bai san kila wannan bidiyon ba kila ya saba ma ka'idodin wannan monetization ɗin. Ana iya koyo shi a wulgo shi, kuma ba za a biyan shi kuɗaɗen da yake expectation ɗin a biya shi ba.
Haka ne.
Akwai wannan matsalar.
Akwai ta. Saboda haka na
So, Ustaz, akwai bidiyo ɗin da za ka gani yawanci wanda za ka ga yanzu su yana trending ga mutane. Za ka ga harkar 'yan bindiga ɗin nan da ake tasawa a su da 'yan bindigogin su da mina cikin daji da wani abu. Su ya matakin wannan bidiyon yake?
In dai an nuno su, in riƙe suke da makaman irin bindiga haka sun sargawa, bai da matsala. Amma dai matsalar ya zamanto ana halbin wani gashi ana ɗauka, to ba su son irin wannan content. Kuma matsala ce.
Amma dan dai wani ya hito ya yi bayani kaza kaza kaza, ga mutane da bindigogi gehe ne, duk ba matsala ba.
Yawwa, irin abin da wanga da muka son Allah ya kai ƙarshen shi, ya kawo mana ƙarshen shi don al'umma ta zauna lahiya. Turji abin da ka ga yana yi yanzu, kaga duk wanda ya aza ba zai wannan abu ba zai taɓa shi ba. Amma da a ce an kamo wani ne ana duka ne a cikin bidiyo ɗin, to wannan zai zama an saba ma ka'idar YouTube.
To masu kallon mu a wannan tasha, tashoshi na Almahaluk Online TV da kuma Ɗan Kullum Online TV, muna nan a cikin shiri na musamman tare da Ustaz Kabir Abdulrazak Gusau, wato shirin da muka kawo muku domin bayyana muku yadda za ka samu maƙudan kuɗaɗe a manhajarka ta Facebook. Masu kallon mu, domin tambaya ko kuma fata alkhairi, za ku iya kiran mu kai tsaye a wannan lambobin da lambobin suna nan a makale a wayoyinku, a kuma shafukanmu. Za ku iya ɗauka wannan lambobin domin ku kira, sannan kuma zan karanto su kamar haka. Akwai 080 74 05 05 17. Akwai kuma lamba ta biyu, 070 62 69 3303. Waɗannan su ne lambobi. Idan akwai wani mai tambaya ta yadda za ka hanyoyin da za ka bi domin ka samu waɗannan kuɗin, kamar yadda malam ya bayani cikin bayanin shi, yan akwai wani mai tambaya wanda wani abu kila ya shige mashi ko kuma yana da wata matsala a Facebook page ɗin shi, zai iya kiran mu kai tsaye. Muna tare da ustaz, insha Allahu zai ba shi amsa. Ustaz, kafin masu kallon mu kai tsaye su kira tambayoyi, su kira wannan lambobin domin yin tambayoyi, bari mu je akan wani abu wanda kila mutane har yanzu ba su fahimci shi ba. Ka ce kullum sai mutum ya shiga ya diba ya lahiyar page ɗin shi take. Shin za ka ga wasu page ɗinsu an samu su green star, akwai wasu za ka ga an samu su a red, za ka ga an yi da abun nan. Shin me a bambancin irin waɗannan?
Kamar
E, a can cikin wurin da za ka duba lahiyar page ɗinka.
Wurin insight.
Ya, wurin insight.
Akwai wasu za ka ga an samu su green, wasu kuma za ka ga an samu su jajajaja, wasu akwai wani wanda na gani ma yana da ɗan yellow yellow haka.
Ja, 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 ja.
To shin me wata wani za ka gani suna rubutu ne su ce wannan page ɗin yana da matsala kaza ne, ko ya abin yake?
Eh, abin da annan shine akwai abin da suke ce ma engagement. Akwai, ina jin, 3 second menene videos views, sannan akwai net followers, followers ɗin da kake samu. To nan wurin idan pejin ka yana yin abin da ya kamata, yana tafiya, to za ka ga duk green za ka gani. Amma da ka ga ja, ana nufin to ya kamata ka ɗan ƙara ƙaimi wajen wato aiki.
Masu kallon mu, 07062693303, ko kuma za ku iya tuntuɓar mu ta 08074050517. Zan ƙara maimaitawa: 07062693303, ko kuma 08074050517. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kira kai tsaye, ko kuma ku yi da iya tambayoyinku ta comment section. Insha Allah malam zai iya karɓa muku waɗannan tambayoyin. So a kar muka lawo a gurguje, duk da lokaci na ta hararen mu. A wannan biyan kamar nawa ne ake biya? Akwai ƙayyadaddun kuɗin da duk wata za a ce za ka gane su? Kuma yaya ake biya? Bankin ka nana da za ka sa ko ya abin yake?
Kafin can akwai wani abu mai mahimmanci da ba mu ambata ba. Da yake akwai creating page har ya kai yana samun viewers, yana samun engagement, to ba ƙaramin jidali ba ne. Saboda haka akwai wani abu da suke ce ma two factor verification.
Verification.
Very important.
Za ka zo ka wahala kana samun viewers, sannan kuma ana kallon bidiyon ka, wani ya sace page.
Yanzu misali akwai manyan malamanmu guda biyu, zan buga misali da su. Akwai malaminmu a, ina jin, Kebbi, Dr. Kabir Wasagu. Yana da peji lahiyayye, amma mutanen nan suka yi hacking pejin nan. Mun yi magana da malam, ina jin ko yau na hau pejin, har yanzu bai dawo ba.
An riga an yi hacking.
An riga an yi hacking, an rasa pejin kenan gaba, saboda suna hawa duk information ɗinka da Facebook za su iya reaching ɗinka su turo ma code, za su canza shi. Saboda haka ka rasa wannan pejin gaba ɗaya.
In harka addini ka kai, sai ka ga an mai da shi wani harka wanda ba ita ba.
Akwai Malam Kabir Abdulhamid daga Kano, shi ma in ka diba pejin shi yanzu, shi ma sun yi hacking. Saboda haka ba ƙaramin jidali ba ne na gina page. To yana da kyau shi ma wannan two factor verification, ba dole sai kana son ka yi earning kuɗi ba, ba
Kamar
bai yi ba ya zamanto kai mai addini an zo ana sa mata tsirara ko ana yin mu'amala aure tsirara a pejinka.
Bai kamata ba.
Bai kamata ba. Saboda haka muna kira ga yan uwa a yi setting two factor verification. Da ka shiga settings ne, daga baya dai waɗannan bayanan za su zo insha Allah ta'ala.
To masu sauraron mu da kallon mu, akwai
Sannan tambayar da kai dama $100 duk wata.
Duk wata Allah.
Duk wata. In dai ka samu $100 za su biya ka.
Ina laihi ma ustaz, ka samu $100 duk wata.
In dai ko sama da dala
Ko sama, ana samun fiye da dala sama.
Ana samun fiye da haka nan, ya danganci.
Idan aka ce yanzu $100, za a iya cewa 100,000 da wani abu ne zuwa sama.
100,000 da dubu dala yanzu ina jin 1,600 ko ko da 500.
To Ina laihi ka samu To ina laihi ka samu 150,000.
In ka buga za ka iya 150,000. Babu.
Amma kuma muna ƙara jan hankalin mutane ka same su ta hanyar ƙwarai, kamar yadda ka ƙara yin magana.
Yawwa, kada ya zama
Don da ustaz, za ka ga cewa wani lokaci an yi kallon harkar baɗala baɗala a cikin Facebook ɗin ko Reels.
Yanzu nan idan na buɗa maka
In ka zo kana ta wa'azi.
Gara gara ma Facebook yana tahiya. Idan na buɗa ma YouTube ɗina, YouTube Studio, za ka ga bidiyon akwai 4 viewers, mutum huɗu, saboda karatu ne.
Subhanallah.
In kuma musabaka ce, to shi ɗan takara ba kallo zai yi ba, dama yana buƙatar bidiyon shi, zai hau ne ya sauke. The worst part of it shine ba ma zai je YouTube ɗinka ba ka ƙaru da ziyarar shi. A'a, link ɗin kawai zai ɗauka ya jiha cikin Vidmate.
Ya sauke ya gama, bai ma liking ba, bai ma comment ba, bai ma sharing ba, kawai dai ya ma haka.
Bai komai ba. Shi na sa malam kenan suka yin copyright.
Yawwa, amma copyright, ka'idar YouTube ba za ka iya sauke bidiyo ba ga cikin asalin YouTube. Ko ka sauke shi, in ka dawo da data za ka kalle shi. Amma Vidmate, irin wa'annan third party application, shine za ka yi amfani da shi sai ka sauke bidiyo ka take.
To ustaz, lokacin da muka ɗiban mu shirin ya kawo jiki saboda matsalar network na gasu nan mutane na ta kira amma abun na katsewa. Yau akwai matsalar network, musamman MTN. 07062693303. A malam, a gurguje daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'umma Najeriya baki ɗaya akan wannan manhaja ta Facebook?
Na kira na zuwa ga al'umma ga baki ɗaya, zamani ne ya kawo muna wannan canji na isar da saƙo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya isa inda ake buƙata. To mu yi amfani da shi inda ya dace. Sannan bai kamata a ce kullum mu ta wasting datan mu ga banza ba. Dama ce wadda kowa na iya amfani da ita. Ya zamanto dai ko wa'azi kake yi, ko faɗakarwa, ko koyar da wani aiki, ko wani magani da Allah ya baka baiwa ka sani, ko koyar da karatu, to abubuwa ne da mutum zai hau ya amfanar da mutane, sannan kuma shi ma ya ɗan benefiting da wani abu.
To muna godiya. A masu bibiyar wannan kafafe na sadarwa kai tsaye a Ɗan Kullum Online TV da kuma Almahluk Online TV, kun dai ga yadda wannan tattaunawar tamu ta kasance akan hanyoyin da za ka bi domin ka samu kuɗi a manhajar Facebook tare da Ustaz Kabir Abdulrazak Gusau, shugaban gidan talabijin na Almahluk Online TV. A Ustaz, muna godiya da ka samu damar shigowa cikin wannan shiri. Da fatar wani lokaci za mu gayyato ka domin mu ƙara jin waɗanda hanyoyi ne sabbi aka ƙirƙiro domin samun kuɗi a Facebook. Muna godiya. A madadin shi kan shi bakon namu, Ustaz Kabir Abdulrazak, shugaban gidan talabijin na Almahaluk TV a online TV, sai kuma waɗanda suka taimaka mini wannan shiri ya zo muku yadda yake, Saifullahi Dan Small tare da Bello Abdulrazak, Bello Kabir Abdulrazak. Ni da na shirya na gabatar nake cewa ku tare mu a wani makon. Na barku lafiya.